Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Bashir Ahmed ya yi shekaru 8 yana aiki da Muhammadu Buhari, ya yi kira ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Sannan kuma za ku ji tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Bishop Isaac Idahosa ya yaba da yadda ya ga tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ke mu'amala da jama'a. Hakan kuma za ku wani babban jigo a jam'iyyar PDP Augustine Okai ya fallasa wurin da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya ɓuya domin kauce kamen EFCC. Haka zalika za ku ji shahararren ɗan ƙwallon Najeriya Ahmed Musa ya fara ƙoƙarin samar da zaman lafiya a jihar Plateau. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Wani babban jigo a jam'iyyar PDP Augustine Akai ya fallasa wurin da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya ɓuya domin kaucewa kamen EFCC. Mr. Akai ya bayyana cewa yanzu haka Yahaya Bello na cikin gidan gwamnatin Kogi da ke Lokoja a ɓoye. Turbine ta tattaro cewa a watan Afrilu da ya gabata hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta ayyana neman tsohon gwamna ruwa a jallo. Hakan ya biyo bayan layar zana da tsohon gwamnan ya yi domin kauce gurfanar da shi gaban mai shari'a Emeka Nwite na babban kotun tarayya mai zamanta Abuja. EFCC ta buƙaci duk wadda ke da masaniya wurin da Yahaya Bello ya ɓuya ya gaggauta kai rahoto ga ofishin hukumar ko kuma caji ofis mafi kusa. Hukumar EFCC na zargin Yahaya Bello da halasta kuɗin haram da suka kai naira biliyan 80 a lokacin da yake a matsayin gwamnan jihar Kogi. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a, jigo a PDP ya yi zargin cewa gwamna Ododo ya taka rawa har Bello ya gujewa EFCC ta hanyar ɗauke shi daga gidansa na Abuja. Augustine Okai, tsohon ɗan takarar kujerar majalisar tarayya a inuwan jam'iyyar PDP, ya kara da cewa ana kyautata zaton Yahaya Bello ya ɓoye a gidan gwamnatin jihar Kogi inda gwamnan ke bashi kariya. Maganar gaskiya ita ce ana zargin Yahaya Bello ne ke baiwa gwamna Usman Ododo umarni daga wani ɓoyayyen wuri a gidan gwamnati. Shahararren ɗan ƙwallon ƙafan Najeriya Ahmed Musa ya fara ƙoƙarin samar da zaman lafiya a jihar Plateau. Ahmed Musa ya gana da gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang domin cika burinsa na ganin zaman lafiya ya dawo yankunan jihar. Legit ta gano a cikin wani saƙon da Ahmed Musa ya wallafa a shafinsa na Facebook bayan ganawa da gwamnan jihar Plateau. Tun farko Ahmed Musa ya yi kira ga gwamnan jihar Plateau domin ba da gudummawa kan matsalar tsaro a jihar. Ɗan ƙwallon ya yi kira ne yayin da ya yi wasa da wasu yara da yake ba horo a harkan ƙwallon ƙafa a jihar Plateau. Biyo bayan kiran da ɗan wasan ya yi, gwamnan Caleb Mutfwang ya neme shi domin su tattauna kan lamarin. Hakan kuwa ya ba shi dama Ahmed Musa ya tattauna da gwamna a fadar gwamnati kan yadda za a taimaka wajen kawo zaman lafiya a jihar. Ahmed Musa ya tabbatar da cewa harkan wasanni na taimakawa wajen kawo ci gaba da zaman lafiya cikin al'umma. Saboda haka ya ce zai yi amfani da harkan ƙwallo wajen samar da haɗin kai tsakanin al'umman jihar da ci gaban matasa domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP Bishop Isaac Idahosa ya yaba da yadda tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ke mu'amala da jama'a. Bishop Idahosa ya bayyana hakan ne bayan ganin yadda magoya baya sun karɓi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yayin bikin babban sallah a Kano. Leadership News ta wallafa cewa tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar na ganin irin wannan alaƙa mai ƙarfi na nuni da shugabanci na gari da jan jama'a a jiki daga shugaba. Tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasan Bishop Isaac Idahosa ya shawarci shugabannin Najeriya su yi ƙoƙarin ganin ingantacciyar alaƙa mai ƙarfi tsakanin su talakawansu. Ya bayyana hakan ne bayan dandazon magoya bayan ɗarikan siyasar Kwankwasiyya sun taya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso murnar zagayowar sallah babba a gidansa da ke Kano. Daily Trust ta wallafa cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya gudanar da taron sallah a gidansa da ke Miller Road, inda ya samu halartar ɗaruruwan magoya baya daga ciki da wajen jihar. Bashir Ahmed ya yi shekaru kusan 8 yana aiki da Muhammadu Buhari, ya yi kira ga gwamna Abba Kabir Yusuf. Mai taimakawa tsohon shugaban Najeriya ya ba gwamna Abba Kabir shawara ya bi a sannu kan rikicin masarautar Kano da ake yi. Shawaran Bashir Ahmed ta zo ne a X, a shafin X, awanni bayan ya ji gwamnatin NNPP na yunƙurin rusa ɓangaren fadar sarki da ke Nasarawa. Gwamnatin Abba Kabir Yusuf ya kirkiro wannan aiki ne da nufin fitar da mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero.
Daga ƙaramar fada. Mutane, musamman mabiya Kwankwasiyya, sun caccaki matashin, suna zarge shi da yin tsit lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Masu sukar Bashir Ahmed sun ce bai yi irin wannan kira a lokacin da gwamnatin Ganduje ta sige Muhammad Sanusi na biyu a 2023 ba. A lokacin da Abba Kabir Yusuf ya ruguza sababbin masarautu, Bashir Ahmed, wadda ya fito daga garin Gaya, ya ce ba su ji daɗi da haka ba. Sarkin Gaya Aliyu Ibrahim yana daga cikin waɗanda sabuwar dokar masarautun Kano na 2024 ta shafa. A ra'ayina, gwamnatin jihar Kano da guji amfani da dukiyar al'umma wajen ruguza da sake gina fadar sarki da ke Nasarawa. Wannan ba shi ne abin da yake da muhimmanci ga jihar mu yanzu ba. A maimakon haka, kuɗin zai fi tasiri idan aka karkatar da su wajen shawo kan ɓangaren ilimi da aka ayyana dokar ta ɓace a jihar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe, sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.